أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau Litinin, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka, Sahihul Bukhari. Muna na jin yau 2 ko ga watan 5 ga watan Rabi'u Thani na wannan shekara ta hijiriya ta 1444, wanda ta yi daidai da 31 ga watan 10 wannan shekara ta miladiya. Muna nan dai a kitabu tafsir, littafin da yake mana bayanin a tafsiri na waɗansu ayoyin Alƙur'ani, kuma muna cikin Suratul Furqan. Za mu tashi a babi na uku yau da izinin Allah, da yake cewa, wanda Imamul Bukhari ya gina wannan babin akan wannan aya mai albarka da Allah yake ce yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Wato waɗanda ba sa haɗa Allah da wani a rayuwansu, ba sa shirka, ba sa kashe ran da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a kashe shi, sannan kuma ba sa zina. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya rayu yana aikata waɗannan abubuwa kuma har ya mutu bai tuba ba, yudha'af lahu al'azabu, za a ninninka masa azaba. Mun faɗi shirka, haɗa Allah da wani, ba abin da ya kai shi muni. Abu na biyu, a kashe rai, kashe ran da Allah ya haramta musulmi ya kashe, babu wanda ya kai girman zunubi irin wanda ya kashe ɗansa da wai kar ya zo duniya. Matan shi ta ɗau ciki ya kashe ɗan, ya sa aka kashe shi ko aka zubar da shi ko aka je aka gutsutsura shi a cikin, aka zaro shi part by part, aka ta zaro shi, wai saboda shi ka'idan shi bai son ‘ya'ya kuma bai son a haihu, waɗannan da yake da su sun isa. To a cikin masu kisan kai babu wanda ya kai girman laifi irin wanda a kisan kan ma ya kashe ɗansa. To shi yasa irin wannan za a ninka mai azaba sama da wanda ya kashe wani ran da ba ɗan shi ba. Sannan wala yaznun, wanda ba sa zina, wanda ya mutu yana zina za a mai azaba tabbas, amma babu wanda ya mutu kenan bai tuba ba. To a cikin mazinatan babu wanda ya kai munin zina irin wanda yake da matan makwabcinsa, matan makwabcinsa, halilatu jarihi. To shi nashi idan ana yi wa mazinata punishment ukuba 10, to shi nashi double za a masa, saboda a cikin zinan ma babu wanda ya kai muni irin na mutum yayi da matan makwabcinsa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To waɗannan su ne ma'anan yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyamati.
Za a ninninka ma wannan mutumin azaba a gobe kiyama, wa yakhludu fihi muhana, ya dawwama a cikin wutan, cikin jahannaman, muhana, yana kaskantacce, wulakantacce. To da aka saukar da wannan ayar, Ƙuraishawa suka jita, sai suka ce, to mu mun yi shirkan, mun kashe ran ‘ya'yanmu an binne su da rai, wa idhal mau'udatu su'ilat, sannan kuma mun yi zinace zinacin. Sai Allah ya daɗa saukar da aya, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai dai wanda ya tuba, ya yi imani ga Allah, ya yi aiki aiki na ƙwarai, ayyukan alkhairi, to fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Allah waɗannan zai musanya waɗannan munanan aika aikan da suka yi ɗin nan, sai Allah ya converting nasu, ya juya su kawai sai su zamanto lada, wanda da kuma zunubi ne. Ba mai a yi swapping ɗinsu, a share a goge su ba, no. A'a, za a ɗauko su munanan, sannan a yi converting nasu, a mai da su kuma lada. Wa yakhludu wa kana Allahu ghafuran rahima. Wannan Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin kai. Allah ya ce ya maka wannan shi ba a wajen shi ba komai ba ne. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Me Allah ya ce, me zan yi na azabtar da ku in dai kuna da'a, kuna godewa, kuna biyayya? Ina ni ina azabtar da ku, in ji Allah. Ina fata an gane ko? Wannan shine. To wannan dai shine, ita ce ayar da fassaranta. Bari mu je hadisin da Imamul Bukhari, Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahama, ya ruwaito mana game da ita. Yace haddathana Sa'ad ibn Hafs, haddathana Shaybanu an Mansur an Sa'id ibn Jubair qala qala ibn Abza su'ila ibn Abbas. Dan Abza ya ce an tambayi Abdullahi dan Abbas game da fassarar wannan ayar, ma'ananta wa man yaqtul mu'minan, wanda ta zo can cikin Suratul Nisa'i, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wanda ya kashe mumini da gangan, fajza'uhu jahannamu, sakamakonsa ita ce wutan jahannama, khalidan fiha, yana mai dawwama a cikinta, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah yana fushi a gare shi, wa la'anahu, kuma Allah ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanada masa azaba mai girma. To shi ita wancan ayar da kuma inda Allah ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kada ku kuskura ku kashe ran da Allah ya haramta a kashe shi, sai dai in wani haƙƙi ne ya kama shi ya cancanci a kashe shi ɗin. Misali, musulmi ne, mumini ne, yana nan yana nan sai ya yi ridda. To ƙa'idar ridda, ga duk musulmin da ya ridda kashe shi ake yi. Kaga nan haƙƙin shari'a ne ya kama shi, ba haka kawai aka masa ta'addanci aka kashe shi ba. Haka nan musulmi ne, mumini ne, amma sai ya faɗa zina, ya taɓa aure, aka kama shi da shaidu huɗu. Kaga nan ma za a jefe shi ne a kashe shi. Kaga nan haƙƙin musulunci ne ya kama shi, ba haka kawai aka salwantar da ransa ba. Ko kuma muminin da musulmin da ya kashe wani rai, shi ma ya kashe wani rai, annafsu bin nafsi, kaga yanzu shi ma za a kashe shi idan ƴan uwan wancan ɗin suka ce ba su yafe ba, a kashe shi. To kaga shi ma nan haƙƙin musulunci ne ya kama shi. Haka nan musulmin da yake terrorizing ɗin mutane, Yake tare hanya, yake musu barazana, ake hana su natsuwa wajen harkokin kasuwancinsu da tafiye-tafiyensu, to shi ma Allah ya ce a kashe shi. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu, an yuqattalu. Haka mutumin da yayi wa shugaba tawaye, musulmai suna nan sun haɗa kansu akan wani ne shugabansu, shi sai ya zo ya fita daga yi masa ɗa'a da mubaya'a, ya zama to rebellion, wato ɗan tawaye, yana ƙoƙari ya haɗa group da mabiyansa su zama to ‘yan tawaye a ƙasa yadda muke fama da shi a yanzu. To shi ma kashe shi ake yi, haƙƙin shari'a ta kama shi, haƙƙin shari'a ya kama shi, kashe shi ake. To shi yasa Allah ya ce in ba waɗannan haƙƙoƙin ba, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Kada ku kuskura ku kashe ran da Allah ya haramta a zubar da jininsa sai dai da haƙƙi. Wa mai wala taqtul nafsa allati illa man taba, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu, ko ba sa kashe rai su mumunai. Allah ya ba mutanen da ba sa kashe rai haka siddan sai wanda waɗannan haƙoƙin suka hau kansa. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Za a ninninka masa. Nan Allah ya ce wanda yake shirka, yake kashe rayuka, sannan yake zina, idan ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki mai kyau, to Allah zai yafe masa kuma ya canja waɗannan munanan ayyukan su koma lada. Ita ce ayan da ta zo a cikin Suratul Alfurqan inda muke. To sai kuma ga wancan da ta zo a cikin Suratul Nisa'i da Allah ke ce wanda ya kuskure ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa jahannama ne, sannan zai dawwama a ciki, la'anar Allah ta tabbata a kansa, fushin Allah ya tabbata a kan shi, sannan kuma azaba mai girma ta same shi. Aka ce ta wannan ayan ta ce in ya tuba Allah ya yafe, wancan kuma ya ce matuƙa ya kashe mumini ya dawwama. To kama akwai contradiction haka. To shine malaman suke tambayan Abdullahi ɗan Abbas, ake ƙoƙari a ji fassaran ayoyin yanda za a kawar da wannan yiwuwan fahimtar da cewa ake akwai karo. To shine a nan fasa'altuhu, sai na tambayi Abdullahi ɗan Abbas, faƙala sai ya ce wannan ayan ta Suratul Furqan lamma nazalat, yayin da ta sauka, ƙala ahlu Makkata, sai mutanen Makka, mushrikai kenan, ko mutanen Makka, faqad adalna billahi wa qatalna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa ataina al-fawahisha. Suka ce to lallai mun shiga uku. Kaga mutanen Makka ai sun musulunta a lokacin, waɗanda suka musulunta sai suka ji wannan ayan, suka ji wannan ayan, wanda ba su kashe rai ba wanda Allah ya haramta, kuma ba sa haɗa Allah da wani, ba su haɗa Allah da wani ba, ba su kashe rai ba, ba su yi zina ba. Suka ce to in dai waɗannan ne masu shiga wuta, mu fa duk waɗannan aika aika guda uku mun yi su. Mun haɗa Allah da wani, shirka kenan, kafin a musulunta. Sannan mun kashe rayukan da ba su ji ba, ba su gani ba, sannan zinace-zinacen an yi su. In dai haka ne, musuluncin babu hope kenan. Idan wanda ya aikata waɗannan zai je wutan jahannama, kuma wannan aika-aikan mun yi su, to yanzu kuma mun musulunta kuma an ce lallai za a ninninka azaba, to ya kenan? Sai Allah fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba kafin ya mutu yana yi, wa amana, ya ƙara jaddada ƙarfafa imanin shi da Allah, Wa amila salihan, ya dukufa wajen aikata ayyuka na ƙwarai na gari, to fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, waɗannan Allah zai musanya musu wannan munanan su koma kyawawa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, shi Allah mai gafara ne mai rahama ne. To wannan waɗanda da suka yi kafin su shiga musulunci ne, kun ga yanda shi ya ba da amsa kenan, kafin su musulunta ne suka yi wannan. Dama idan mutum ya yi shirka, ya yi kisa, ya yi zinace-zinace, ya musulunta, ai musulunci yana shafe me? Al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci yana shafe abin da mutum ya yi in past lokacin da yake cikin wannan kafurci. So wannan ayan da waɗannan suke take yi. Amma wannan aya ta suratul nisa, wa man yaqtul mu'minan, shine mutumin da ya musulunta, yana musulmi, ya tasamma ɗan uwan shi musulmi gadan-gadan, ya san da haramta zubar da jininsa, ya san mumini ne, musulmi ne ɗan uwan shi, ya san kuma Allah ya haramta, ya tasan masa gadan-gadan ya kashe shi. To shine a aya ta suratul nisa'i take cewa wanda ya kashe musulmi mumini da gangan, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, deliberately ya kashe shi da gangan, to fa jaza'uhu jahannamu. To wannan wancan kenan, kana musulmin ne ka tashi ka kashe musulmi saboda wani abun duniya, ko bambancin siyasa, ko gasa akan wani matsayi da ake so a samu, ko kuma riƙe wani ofis, ko kuma kan dukiya, ko kuma haka kawai kana musulmi he ka koma ɗan ta'adda, ka koma ɗaukan bindiga, ko ka koma garkuwa da jama'a. Abun mamaki, masu garkuwa da jama'an nan aka samu in lokacin sallah ya a daji za su yi alwala a tada sallah su yi jam'i. Wallahi wata har su ce to Ustaz ko ka mana limanci. Malam Ahmad Algarkawi a nan da suka kama shi lokacin nan Birnin Gwari ya musu limanci. Suka ce akrama kallah, tun da kai malami ne masani ne. Dan tsiya. A sallah kan al'amarin lahira sun yadda su bi shi. Amma a na duniya na kuɗi kan dole sai ya kawo. Kuma har suka ce zai riƙa sa musu littafi kafin ya tafi, ko ƙawa'idi ko ahalari ne da maka kullum fatawa suke, malam Allah zai yafe mana kuwa. To akwai ɗan uwa shi ma Malam Abdullahi mai doki, ina jin na Sokoto ɗin nan, shi ma da Allah ya jarrabe su da waɗannan duka sun gabatar da su su riƙa musu sallah. Kuma ran da za su sake su mala a samu addu'a in Allah ya yarda za mu bari, muna kan hanya. Na? A sai an karɓa ma. Sai an karɓa. To ka gani, kaga suna musulmai ne, kuma sun san wanda suka kama ɗin nan in bai bayar ba musulmi ne su kashe shi. To wannan aya ta suratul nisa'i da waɗannan suke. Amma su waɗancan abin da suka yi kafin su shigo musuluncin, suna shigo musuluncin an yafe musu. Amma wanda yana cikin kuma ya san system ɗin da hukunce-hukuncen musuluncin da ƙa'idoji da haramci. Shi yasa Allah ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an. Bai taɓa yiwa ga mumini ya tasamma ɗan uwan shi mumini da gangan ya kashe shi. Allah ce bai yiwa illa khata'an, sai dai abun ya zo masa a bisa kuskure. Sai dai ya zo masa a bisa kuskure. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To yanda ayoyin aka samu mafita kenan. Babi na huɗu yana ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim wa kana Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Dai wanda ya tuba, yayi imani, ya aiki mai kyau, Sannan ana cewa wanda yake cikin musuluncin ma yayi kisan, daga baya yayi nadama, ya tuba, ya aikata ayyuka na ƙwarai, to Allah yana musanya muwa munanan ayyukansu da suka yi, ya musanya su ya mai da su hasanatin kyawawa. Kana Allahu ghafurar rahima. Allah mai gafara ne, mai rahama ne. To wannan hadisin da zai mana bayanin wannan, Imam Bukhari ga yanda ya kawo shi, Allah masa rahama, yace haddathana Abdanu akhbarana abi an Shu'bata an Mansur an Sa'id ibn Jubair qala amarani Abdurrahman. Sa'id dan Jubairu yace Abdurrahman dan Abza ya umurce ni an as'ala ibn Abbasin, in je in tambayi Abdullahi dan Abbas masanin Alƙur'anin nan da fassaransa, an hatainil ayataini, game da waɗannan ayoyi guda biyu. Ayoyin kaman suna karo da juna. Na farko, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan. Shin wannan ayan an yi abrogating nata, an share ta ne? Domin akwai annasku, akwai annasku, abrogation, wata aya ta sauka, latest one ta share wanda take old, wanda take ta daɗe da sauka, ko ta canja hukuncin daga tsanani zuwa sauƙi, ko ta canja shi daga wajibi zuwa ga mustahabbi, ko ta canja hukuncin ta shafe shi gaba ɗaya, ba a amfani da hukuncin ayan, amma a bar ayan kawai ana karanta lafazinta don a ƙaru, amma ba don a yi aiki da hukuncinta ba. To shin wannan ayan ta abun nan an share ta ne? Domin ayan Suratun Nisa'i din Allah ya yi alkawari duk wanda ya kashe mumini da gangan, to khalidan fiha, zai dawwama a wuta ne. Sai ga wannan aya ta Suratul Furqan sai ta zo ta ce illa man taba. To shin wancan ayan da da ta nuna kawai ba gudu ba ja da baya, wanda ya kashe mumini dawwamamme ne a wutan jahannama, shin wannan ta goge ta ne? Domin wancan kamar ta nuna babu fita, babu fita ga wanda ya kashe mumini daga wutan jahannama, dawwama ne dindindin. Sai ga Suratul Alfurqan ta zo ta ce illa man taba. Shin wancan yanzu an shafe hukuncinta ne? Yanzu za a yi aiki da ta Suratul Furqan wanda take nuna wanda koda ya kashe muminin ya tuba, Allah yana karɓan tubansa. Wancan ta goge wannan ne? Shine faƙala sai Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yadda da shi, ya ce lam yansakha shay'un, babu wani abun da ya shafe wancan aya. Wancan tana aikinta, wannan ma tana aikinta. To ya suke aikin? Ya ce wa an wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara nazalat fi ahli shirki. Wannan ta Suratul Furqan ta sauka ga wanda suke shirka. Mutum ne da yana kafiri, yana mushiriki, yayi ta kashe musulmai bayan shirka da yake da Allah ɗin, sannan yayi ta waɗansan alfasha na zinaci-zinaci. Wannan idan ya tuba ya musulunta, ya tuba ya shigo musuluncin, to da zaran ya shigo musuluncin, musuluntan shi ya goge masa duk abin da ya yi lokacin da yake kafirin. Saboda haka wannan ba ruwanta da wancan. Wancan kuma wanda suke musulman ne suna cikin musulunci, mutum ya je ya tashi ya kashe ɗan uwan shi musulmi, zai dawwama a wuta, ba ruwan wancan ayan da wannan aya. To a wani ƙauli malamai suka ce wanda yake dawwama a wutan shine wanda musulmin da ya kashe musulmin yana mai alfahari ya kashe shi ɗin, yana mai jin daɗin ya kashe shi ɗin, bai taɓa nadama ko nuna wata damuwa ba, yana nan akan ya gamsu da kashe shi da ya yi ɗin, saboda yanzu da ya tare masa wata harka da yake so ya cimma buri, Yanzu daɗi yake ji da ya kau da shi, daɗi yake ji. Ya mutu yana mai gamsuwa da jin daɗin kashe shin da ya bai taɓa nadama ko nuna damuwa ba. To shine khalidan fiha, khalidan fiha, zai dawwama a cikin wuta. To amma idan ya tuba, yayi nadama, to shine Allah ya ce wa amila amalan salihan, ya je ya dukufa yayi ta ayyuka ayyuka ayyukan da zai tara abin da zai biya wancan gobe kiyama, domin zai riƙe shi. Bayan ka tuban sai ka je ka dukufa wajen ayyuka, kai ne azumi, kai ne salloli, kai ne karatun Ƙur'ani, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ka je kai ta aikin tara lada. Domin wancan dole zai zo ya nemi haƙƙi a yi hisabi, ya ce ya Allah, wannan ya kashe ni, ina cikin buri zan yi kaza, zan yi kaza, ya zo ya datse ni. Ina cikin iyalaina da ‘ya'yana ya zo ya datse ni. A cikin ‘yan uwana da iyayena ya zo ya raba ni da su. Ya Allah, abi mun haƙƙi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kun san wanda matsiyacin al'ummata wanda ya ga samu ya gare shi? Suka ce ai matsiyaci ya Rasulallah man la dinara lahu wala mata, shine wanda bai da sisi, bai da property, bai da wata kadara, shi muka san matsiyaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'a, al-muflisu min ummati man ya'ti bi salatin wa zakatin wa hajjin wa saumin. Matsiyacin al'ummata shine wanda zai wayi gari gobe kiyama ga ladan sallah tsaunuka tsaunuka, ga ladan azumi tsauni tsauni, ga ladan haji, ga ladan zakka, duk aiki sun yi kyau ya yi su kuma sun karɓi, ga ladan tili. Amma sai dai manzo Allah sassale ce wa ya'ati qad safaka dama hadha wa shatama hadha wa hataka irda hadha. Sai dai za a wayi gari sai ga mutane sun yi layi ma malam jikin wannan ladan nashi, iya hangensa. Wannan layi ne daga can, wannan wani layi ne ya bullo nan, wannan ya bullo nan, wannan ya bullo nan, ko ya haka kai a jikin ladan shi kawai. A zuwa tambaya, kai me ya kawo ku? Mala'iku ce wannan mai ladan nan ne, ni ya zage ni. Sai a duba girman zagin, sai a yanko daga ladan shi sai a biya shi. Ya ci mun mutunci, a yanko a biya. Ya zubar da jini na, kun gani, kashe ni kenan, ya kashe ni, a yanko a biya. Mutane suna ta zuwa da ya karɓi kuɗina bai biya ni ba, ya danna mun haƙƙina, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, gashi nan babu iyaka. Yace sai an gama gaba ɗaya wawason ladan nashi, amma mutane suna tsaye, waɗansu suna tsaye suna jira. Sai mala'iku su ce ya Allah, ladan fa ya ƙare kafin a gama biyan mutane, ga su a layi. Sai Allah ya ce to duk wanda ya zo da complain, ku yanko shi daga zunubansa gwargwadon abin da wancan ɗin ya masa, ku yanko daga lodin zunubansa ku rage, ku lafta ma wannan. Haka za a yi ta yanko zunuban waɗancan, ana rage lodin, ana rage lodin gwargwadon abin da ya ma waɗannan, sai an gama gaba ɗaya biya. Sai ka ga yanzu ga tsaunuka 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 na zunuban mutane da lodin mutanen da ya cuta an lafta masa. Ɗazu ɗin nan tsaunukan na lada ne, har yana sa rai in Allah da aljanna ta samu. Yanzu kuma cikin ‘yan awowi kawai ya koma me? Ya koma zunubai. Sai Allah ce to bai da wani abu na lada, ku kaɗa ƙeyarsa zuwa wutan jahannama. To Su ne mutane masu aiki. Kana da ƙoƙarin sallah, kana da ƙoƙarin tsayawa da daddare, kana da ƙoƙarin azumi na Litinin da Alhamis ana taɓawa, kana da ƙoƙarin karanta Alƙur'ani, kana da ƙoƙarin zumunci da sadaka da taimaka ma maraya, kana da ƙoƙarin waɗannan ayyukan, amma harce, jafa'in harce, ba wanda ya kai ka. Nasaran al'umma da zagin al'umma da aibanta al'umma da cin mutuncin mutane a Facebook da posting miyagun al'amura. Kuma da kai posting ɗin nan, wajen 600 mutane sun yi sharing, su ma sun faɗi maganan banza game da abin da kai, ga abin da kai ka faɗa ɗin nan, ka samu abin nan. Ka san mutum yana so in yayi posting na wani sharri, ya ga ya samu magoya baya da yawa da suka ƙara su ma ɓatanci. Yana so ya posting alheri, ya ga mutane da yawa da suka yi na'am da shi. Haka ɗan adam yake. Da ya ga ɗaya ne kawai ya ɗan yi comment, sai ka ga yana jin haushi. Yana so ya samu lodi da yawa, wanda duk su ne shine sababin waɗancan ɗin. To irin wannan shine matsalan. Wani yana da ƙoƙarin ibadan, duk wani ɗan abin da ake a samu lada, ana ƙoƙari, amma haƙƙin wannan ya shiga hannunka ka ƙi biya, ka karɓi kwabon wannan ka ƙi biya, ka karɓi wayan wannan ka ƙi biya, an maka aiki ka ƙi ka biya ma'aikatanka completely. Sun maka komai, sun zo haƙƙinsu sai bi, sai bi, sai bi suke yi, har a gaji a yi Allah ya isa. Haka za ka tar. Tsakaninka da iyalanka ba adalci, zaluntan Mrs. A, a bar Mrs. B, a zalunci wannan, a ƙi ba su haƙƙi, a ƙi ‘ya'ya ga su nan. Haka za ka tarar. Mutum ya yi shekara bai kula iyalin shi, wani shekara 2, wani wata 6, abubuwa ga sunan ma malam. Idan ana kawo cases, ka gani? Haka za ka tarar. Babu daɗi, wani makwabci kullum ba daɗi. Amma ka samu mutum ran Juma'a shine a sahun farko. Shi a wajen ibada, na'am, mu'amala da haƙoƙin jama'a zero. To nan ibadar da kake yi ɗin, da kake hana ido bacci, ka hana ciki abinci, da karatun Ƙur'ani da sadaka, sai ka samu waɗannan mutanen da kake zalunta su ne daga ƙarshe kake wa aikin ka je ka biya su. Yana bacci yana minshari, bai ma tashi sallah ba, bai san ma sallan dare ba, amma kai kana masa. Sai an je lahira kawai ka gan shi ya zo, ya zo, "Eh, sallan daren nan in Allah yadda sai an bani ladan hana ido daga ina bacci, amma ka min aiki, na gode." Ka yi gulman wancan, ka yi harcenka kan wancan, ya sari wancan, ya sari wancan, ya sari wancan. Akwai daga cikin magabata wanda aka kawo masa labari, wanda ya kama wani magabaci labarin wai wani yana yi da shi, wani yana yi da shi. Abun sun faru kala biyu ne. Shi kuma na farkon sai yana so ya hana shi gulman, ya gwale shi. Ya ce, "A'a, ai wane yana yi da kai, wane yana ɓata ka abu kaza, kaza, kaza." Ah, ikon Allah, shaiɗan ɗin ya rasa gaba ɗaya cikin mutane wanda zai aiko sai kai. Da ai ya zo ne ya faɗa akan ya ɓata tsakaninsu. Ya ce, "Ah, shaiɗan ɗin kuma duk jama'a ya rasa wanda zai aiko sai kai," sai ya gwale shi. Shi kuma na biyu kissan shi da ya zo ya ce wane yana gulman ka, wane kaza kaza, sai ya ɗauki kuɗi mai ce, "Je ka bashi injini." Ce, "A'a." Ya ce, "Ai daɗi nake yi wallahi, yana mun aiki." A ci gaba, ya yi ta yi, ya yi ta yin sharrin, ya yi ta yin ƙazafin, ya yi ta yin jafa'in, saboda shi yana ganin gobe ƙiyama za a ɗauki daga ladan shi da yake a bashi, yana zaune. Ya kace inji ne, ci gaba, ya ci gaba. To za ka ga in ka kalli abun da idon basira kuma haka ne, haka ne.
Yanzu ko mutum kake wa hasada, hasada akan wani ni'ima da Allah ya mai, he kaga kai ne kake fara destroying kanka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce alhasadu ya'kulu alhasanat kama ta'kulu naru alhataba. Hasada tana ƙona ayyukanka na alkhairi kamar yadda wuta take ƙona karmami. Demo kake ma wani hasada, demo kake ƙara ƙona ayyukanka na alheri. To kaga ashe abun kanka yake komowa, kanka yake komowa. Kuma sai kaga mutumin yana ci gaba wanda kake wa hasada yana ci gaba, abubuwan shi suna kyau, suna kyau. Domin kana so ka nuna wa Allah ne bai san inda ya dace ya sa wannan arzikin ba, ya sa shi a hannun wannan, ya kamata da kai ne. Ka gani? Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a antum taksimuna menene menene yace ku ne kuke rarraba arziki? Allah ce mu muke rarraba arziki, mu muke rarraba arziki ga wanda muke so, in ji Allah. Rarraba arziki a hannunmu yake, rarraba arziki a hannunmu yake. To irin hasadan da ta sa Yahuda suka ƙi su karɓi musulunci, su suna ganin manzancin sai wanda su suke so Allah zai bawa. Allah ce wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi yafi sanin inda zai sa manzancinsa, ba ku bane za ku zo ku dictating wa Allah subhanahu wata'ala. Allah ubangi ya rufa mana asiri. To wannan shine. Saboda haka wallahi wallahi kun ga social media ɗin nan, kun ga social media in kana so ka ga yau abin da ke cinye ladan mutum, ke rugurguza ayyuka alheri mutum, ya fatattaka su, ya cinye ma lokaci na ibada, baka da time ɗin shi, sannan kuma furuwan nan ɗin kuma ya zo abin da ka ɗan yi ɗin a ƴan mintunan kuma ka zo ka ruguza shi ta dalilin social media. Rugurguza shi, ka yi ma wancan jafa'i, ka yi ma wannan, ka yi ma wannan, kai mai tsananin goyon bayan honorable ne wane, kai mai tsananin goyon bayan malam wane ne, kai mai tsananin goyon bayan jam'iyya kaza, a party kaza, kai mai tsananin goyon bayan wannan ne, ƙabilanka ne, kai mai tsananin goyon bayan ɓangarancinka ne, sai ka riƙa yi wa mutane jafa'i, ka riƙa yi wa mutane jafa'i. To irin wannan hatsari ne. Wallahi azim, in mutum bai dawo taitayin shi ba, bai dawo hankalin shi ba tun lokaci bai ƙure masa ba ko, wallahi wallahi sai an yi mamaki, mutum sai ya yi mamakin kanshi a gobe kiyama. Yanda Allah ce faman ya amal misqala zarratin sharran yara ɗin nan, haka ne fa. Wanda aikata sharri daidai da ƙwayan zarra, Allah ce za mu fito da ita. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce mu muka iya sa skeli wanda daidai da nauyin ƙwayan atom idan ya fito zai skelin mu zai nuna. Yace babu skelin da zai iya wannan. A ce ƙwayan atom da ba a ganin shi sai an sa microscope ɗin nan an gan shi, ko ɗan wani abin nan ɗan ƙura ya ɗiga har ya nuna wai yana da wani ɗan nauyi, har ya nuna. Allah ce wa kafa bina hasibin. Allah ce mu ne ƙurewa a wajen iya hisabi da bin diddigi, in ji Allah. Saboda haka shi Allah in ka taɓa shi kana iya tuba a kowane lokaci. Shi Allah in ka taɓa shi rayayye ne, baya mutuwa. Shi Allah in ka taɓa shi bai bacci. Shi Allah in ka taɓa shi duk inda kake in ka ɗaga hannu kai magana yana jinka. Amma kana iya cutan ɗan adam yau baka san gobe ya rasu ma ba. Galiban sai an je kiyama baka ma san ya rasu ba. To tare mutane kawai ka je ka abin nan mutum zai a MTN abin nan ɗin nan kawai ka je kai lalube kai menene yanda 'yan zarewa mutane kuɗi suke yi. Zo in taimaka miki, zo kaza, a in cire kaza, a kai bai yi ba. Kana tafiya su yi dabara su yi ta cire kuɗi.
Ka san mutumin, ka santa daga ina ta fita? Allah, wataƙila daga nan inda ta bari mota ya buge ta. Wataƙila cikin sati ko kwana 3 abin nan an tafi. Nawa kake yi wa shekara na kuma kake yi? Irin waɗannan, wallahi azim, musulmi ya yi hattara, musulmi ya yi hattara. Waɗannan su ne fitintinun ƙarshen zamani. Jahannamanka tana aljihu, kana yawo da ita aljihu kullum, kuma tana hannu. Ta hana ka karatun ƙur'ani, ta hana ka komai na kirki. Shine wayan hannun nan, ai hattara da shi, jafa'i ne. Da kayi ƙarya yanzu ya cika duniya gaba ɗaya an gani, wallahi. To ayi hattara, Allah ubangi ya rufa mana asiri. To sai aya ta ƙarshe, Allah ya ce babu fasaufa yakunu lizaman, lalle wannan abun zai kasance halaka. Faqad kazzabtum fasawfa yakunu lizaman. A ƙarshen ita wannan suran kenan. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ya Muhammad, ka gaya ma al'ummanka, wallahi da ba don yawan addu'a da suke yi ba, da ba ruwana da su, inji Allah. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Da ba don yawan addu'a da kuke ba, da ba ruwana da ku. Wannan ayan kaman tana umurta mufto, ka riƙa yawaita addu'a fa saboda kar Allah ya fita harkanka. Ka zamanto mai yawaita addu'a, mai yawaita addu'a. A wata aya Allah yana cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Haka nan Allah ya ce da ba don yawan gafara da suke istighfari, ka yi laifi ka tuba ka gudu ka koma ga Allah ka neme shi yafiya, da ba don haka ba, in ji Allah, da tuntuni na halakar da mutum. To kun ga gafara, neman gafara, kusan in ana iya fassara ta da tuba da yawaita addu'a. Ai kana neman gafara, ai kana yawaita menene? Roƙon Allah, ai shine addu'a. To kul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum. To sun kun karyata Allah, kun karyata manzonsa, kuna barna, addu'ar ma ba ku yi. To fa sawfa yakunu lizaman, wannan abubuwan da kuke sai sun zamanto halaka a gare ku, sai sun zamanto halaka a gare ku. Shine hadisi ya ce haddathana Umar ibn injib Imam al-Bukhari, Allah masa rahama, haddathana Umar ibn Hafs ibn Ghiyath, haddathana Abi, haddathana al-A'mash, haddathana Muslim an Masruq qala qala Abdullah khamsun qad madayna, khamsun qad madayna. Abubuwa guda biyar na alamun tashin kiyama su sun faru sun wuce. Abubuwa guda biyar alamun alkiyama sun faru sun wuce. Na farko addukhan, hayaƙi da zai zo ya buɗe duniyan nan gaba ɗaya ya rufe ta. Wani hayaƙi, hayaƙin zai zamanto wa kafirai halaka, ya zamanto wa musulmai kuma kamar mura kawai. Wal qamar, haka nan wata, iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, wata ya sauko ya dare biyu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ɓarin a Jabalu Ibnu Abi Qubais, ɗaya kuma a Jabalu Qauqi'an a Makka duka, Qu'aiqi'an. Domin kafirai ne suka yi challenging ɗin manzon Allah, suka kalubalance shi, in kai annabin Allah ne da gaske wannan watan ya sauko, wai ya ba da shaida cewa shi annabi ne. Ku duba fajjafa'i irin na ɗan adam, ku duba fitina da bala'i irin na ɗan adam. Ina fata an gane ko? To watan kuma ya saukan, watan ya saukan, ɗaya ɓarin shi a can dutsen, ɗaya ɓarin shi a can, kuma duka suka ce mun shaida kai Allah, kai manzo ne na Allah, suka shaida. To sai labari ya riƙa zuwa daga ƙauyuka na nesa da Makka, jiya mun ga abun mamaki, jiya mun ga abun mamaki, jiya mun ga abun mamaki, wata ya sauko ya dare ya tsage, wata ya sauko ya dare ya tsage. Sai suka Abinda aka yi a cikin Makka har ya fita waje? Suka ce hadha sihirun mustamir. Wa in yarau ayatan yaqulu sihirun mustaqim. Suka ce a mustamir, wannan sihiri ne ma mai gudana, mai tafiya, ya faru a nan har an ji. Suka ce to ma sihiri ne. Maimakon ya zama to musu fa dalilin shiriyan, sai suka mai da shi sihiri ne, suka ƙi da sihirin mustamir. To wannan ya faru ya wuce. Sai wa Rum, Allah ce alif lam mim ghulibatir Rum wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. Su ma Rumawa, daular musulunci ta karya su a zamanin Sayyidina Umar. An yi conquering ɗin Rome, Roman Empire, an yi conquering ɗinsu da Persian Empire, su ne Iran. Iran. Wannan ya faru ya wuce. Wal batashatu, da damka, da damka irin na mutanen su annabi a abun a mutanen su Jalut. Wa idza batashtum batashtum jabbarin, batashtum jabbarin. To sai wal lizam, wannan lizam din shine fasawfa yakunu lizama, shine halaka. Wannan shine dan mutane ba sa addu'a, suna tuba, suna barin, fasawfa yakunu lizama, zai zamanto dalilin halakan jama'a. Wannan shine ƙarshen suratul Furqan, ƙarshen suratu Al-Furqan. Wannan abin da ya sauƙaƙa a yau kenan. Mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu shiga suratu Shu'ara, ita ma mu ji menene ke cikinta. Ana zaɓo waɗansu ayoyi ne ɗaya, biyu, uku, biyar, haka haka, gwargwadon yadda fassaransu da bayaninsu ya zo a cikin tafsiri. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين أرحم الراحمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.